الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah a madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimarsa ya sake kaddarta kasancewar mu a cikin wannan masallaci a wannan lokaci da za mu ci gaba da karatu da muke cikin littafin Risala akan matsaloli da suke da alaƙa da gado da kuma littafi na Mukama, wanda yana daga cikin tsarin Allah. A tashin wancan satin mun tashi da niyan ba za a karatu wannan sati ba, saboda kowanne daga cikin abin da muke tunani shine yau za a yi zaɓe. Babu kuma wanda ya taɓa tunanin ba za a yi zaɓen ba, babu wanda ya taɓa tuna haka ne. Sai ga Allah bisa ikonsa bai kaddarta ba. Ma'ana ɗan adam yakan sara kayansa, Allah kuma ya riga ya sara nashi. Idan abin da ka sara ya dace da abin da Allah ya sara, to sai abin ya zo daidai. Idan kuma ya zo akasin abin da shi Allah ya tsara, sai kaga Allah ya kawo dalilin da ba za a yi ba. Wannan yana daga cikin abin da kullum a zamantowar mu musulmai shine mu yadda da komai daga Allah ne. Kai kai naka ƙoƙari, saura kuma ka bar wa Allah. In yayi ka samu ka gode masa, sai ka samu lada. Idan ka yi baka samu ba, sai ka yi haƙuri, nan ma sai ka samu lada. Wannan na daga ta'ada da ake so gare mu. Saboda haka, kamar da nace a wancan lokaci, mu dai Allah bai sa mun ce za mu yi a yau ba, amma kuma Allah ya sa za mu yi a yau ne. Saboda haka muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin abin da za mu yi yau ɗin. Jinkiri kuma da aka samu na cewa sai wani lokaci, Allah ya sa jinkiri ya zama to alheri ne gare mu, kuma Allah ya sa a dace, Allah kuma zaɓo mana abin da zai zama to alheri ga kowanne daga cikin mu a cikin ƙasar nan Najeriya. To a wancan sati, idan ba a manta ba, mun yi karatu ne akan matsaloli da suke da alaƙa da gado na ƴan uwa, wanda kusan sati 2 kenan muna bayani a kai. Muna magana ƴan uwa shaƙiƙai, ƴan uwa li'abbai. Mun yi maganar mata, mun zo mun haɗa mazan da mata, mun zo mun haɗa kuma li'abbai da shaƙiƙai. Sannan mun yi maganar matsalolin li'abban kan kansu. Duk da mun yi bayani nan. To shi abin da muka karanta a wancan sati, akwai mutane da muka ce idan suna nan, ‘yan uwa shaƙiƙai maza ne ko mata, ‘yan uwa li'abbai maza ne ko mata, ba za su yi gado ba. A iya ambata mana waɗannan mutane? Akwai wasu mutane da muka ce idan har suna nan, ‘yan uwa shaƙiƙai maza da mata da ‘yan uwa li'abbai maza da mata duk ba za su yi gado in har waɗannan mutane suna nan. Za a iya tuna waɗannan mutane kuma ambata mana su? Na to mana. Akwai uba, akwai ɗa. To wa zai shiga mana?
Akwai uba.
Na.
Akwai ɗa. Akwai jika.
Akwai jika. Cikawa na ce, ba cewa ne ka kawo su duka ba. To shi kenan. Ya kawo mana da za mu gane akwai uba, akwai ɗa, akwai jika. Idan akwai ɗayan wa'annan, su ƴan uwa shaƙiƙai maza ne ko mata ko a haɗe suke, ba za su yi gado ba. Hakan nan kuma ƴan uwa li'abbai su ma ba za su yi gado ba. Muka ce su ƴan uwa li'abbai idan babu shaƙiƙai suna nan kamar shaƙiƙai ne, mazansu da matansu. Wa zai fayyace mana me ake nufi a nan? Ƴan uwa li'abbai mazansu da matansu idan shaƙiƙai ba su nan kamar shaƙiƙai ne. Me ake nufi a wurin nan? Ala dama.
Su shaƙiƙai Dama su shaƙiƙai suna kange li'abbai daga gado.
Na. Na.
Matukan ba sa nan.
Na.
Su li'abbai za su koma matsayin shaƙiƙai. Abinda wancan za su gada, shaƙiƙan su li'abban za su gada.
Na. To madalla. Abinda wa'incan za su gada, su ne wa'innan za su gada. Sannan mun bayanin cewa idan akwai ‘yar uwa shakikiya wadda aka da uwa ɗaya uba ɗaya guda ɗaya, sannan akwai kuma ‘yan uwa li'abbai mata ɗaya, biyu ko suka fi haka, yaya tsarin gadon zai kasance? A bisa bayani da muka yi a wancan sati, idan akwai ‘yar uwa shakikiya guda ɗaya wadda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da ita, sannan akwai ‘yar uwa kuma ko ‘yan uwa li'abbai mata tare da su, ya tsarin gadon zai kasance? Na mala da mu.
In akwai ‘yar uwa shakikiya, ita za ta gaji nisfi.
Na. Za ta karɓi nisfi.
Su kuma waɗannan za su gaji sudusi.
Za su karɓi sudusi. Muka ce ko yawansu ya kai nawa ne, haka za su tafi. To idan da shakikai matan nan suka zamanto, inda a ce matan nan shakikan sai suka zamanto biyu ko suka fi biyu, nan kuma me zai kasance ga ‘yan uwa li'abbai mata?
Ba su da gado.
Ba su da gado. Sai in me?
In suna da
Sai in suna da ɗan uwa namiji, sai ya zo ya musu asibci, sai su yi lizzakari misla hazzil unsayni. Ina ga wannan su ne karatu da muka yi. To bayan mun tashi a WhatsApp group ɗinmu na tura wasu tambayoyi, matsaloli kusan biyu. Na farko mutane biyu ne suka amsa, na biyu kuma mutane uku ne ko huɗu suka amsa. To yana da kyau mu dinga bibiyan wannan, zai taimaka mana. Kuma a page ɗinmu na Facebook ma na tura tambayar, amma daga cikin ɗalibanmu babu wanda ya amsa, amma na ɗauko ɗaya daga cikin amsoshi da aka bayar a WhatsApp na saka. To yana da kyau a dinga bibiya ana ba da amsa. Ɗaya daga cikin amsoshin kamar Malam Adamu, amsan da ya bayar amsa daidai ne, matsalarsa ɗaya ne kawai a gurin miji ne, sai da sa 1 over 4 sai ya sa 1 over 6, amma abin da ya bayar daidai ne. Abin da mijin yake da shi rubu'i ne, amma sai ya zo ya sa 1 over 6 a gurin bayani, amma abin da ya bayar ɗin kuma rubu'in ne. Saboda haka wannan nake so ya gera. Amma kamar shi Bello da Alhaji Tijjani da suka bayar sun ba da amsoshin su daidai, sai dai a na farko shi Bello mun tura shi na ce duba wani karatu ko shi ma ya gera nashi. To a gaba dai a dinga bibiyan wannan, zai taimaka mana gurin fahimtar wannan aiki da muke yi. Insha Allah za mu ɗaura akan inda muka tsaya, inda muke so mu ci gaba kenan. Wa mirasul ukhti, gadon ƴar uwa, li ummi, wadda aka uwa da uwa. Dama ƴan uwan nan mun raba su kashi uku. Akwai shaqiq wadda aka haɗa uwa da uba, akwai li abbi wadda aka haɗa uba kawai, akwai kuma li ummi wadda aka haɗa uwa kawai. Saboda haka yanzu na maganan gadon ƴar uwa wadda aka haɗa uwa da ita, wal akhi li ummin, da kuma ɗan uwa da yake li ummi, sawa'un ɗaya ne. Da miji da mace li ummai matsayin su ɗaya ne. Saboda haka idan akwai li ummiya guda ɗaya, as-sudus, tana da sudusi ne gadon ta. Idan li ummi namiji ne, shi ma sudusin shi ne gare shi, shi ne sudusu li kulli wahidin. Kowanne daga cikinsu ana ba shi sudusi, shi ne a raba dukiya gida shida a ba shi kashi ɗaya. A nan abin da ake nufi, mukaddarta mutum ne sai rasu. Da ya rasu sai ya bar mahaifiyarsa, ya bar matarsa, sai ya bar ‘yar uwarsa li'ummiya, ya bar kuma ɗan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Mutum ne ya mutu, ya bar mahaifiyarsa, ya bar matarsa, ya bar ‘yar uwarsa li'ummiya, ya bar ɗan uwansa shakiki. A nan ita mahaifiya tana da nawa? Na? Na? Sulusi? Sulusi. Me yasa za a bata sulusi?
Saboda akwai
Akwai ƴan uwa sun kididdigu, akwai shakiki, akwai li'ummi. Saboda haka tana da sulusi. Nawa mata kuma take da shi? Tana da rubu'i. Me yasa za a bata rubu'i? Babu rassa. Sannan li'ummiya ɗin nan ita za a bata sulusi. Idan ma namiji ne li'ummi, Sudusi za a bayar. Shakiki kuma na za a bashi? Zai zama asibi, ma'ana zai ɗauki abin da ya rage. Yanzu muna da sudusi, muna da rubu'i, muna da sudusi, muna da kuma asibi. Saboda haka yanzu gadon nawa za mu raba dukiyar? Za mu raba gida 12, saboda shine LCM ɗin sudusi da rubu'i ko? Idan aka raba 12, ita uwa mun ce tana da sudusi, nawa take da shi a cikin 12 nan? Biyu, sai a ɗauki biyu a bata. Ita kuma mata tana da rubu'i, nawa ne rubu'inta? Uku, sai a bata uku. Yar uwa li ummiya ko kuma ɗan uwa li ummi na da sulusi nawa? Biyu. Yanzu ga biyu, ga uku, ga biyu, nawa? Nawa ya rage? Biyar. Sai wa zai ɗauka? Ɗan uwa shakiki. To mukaddarta ma ita yar uwa li ummiyan nan ita kaɗai aka bari ba kowa, abin da ke gadon ta dai shine sulusi. Sai dai a koma kuma wasu matsaloli ne daban. Ina da mun fahimci wannan. Tana da sulusi. Wa in kasaru, idan kuma suka yi yawa su li'ummai ɗin nan suka zamanto biyu ne ko uku ko huɗu ko ma 20, fasulusu bainahum, sulusi ne tsakaninsu. Azzakar wal unsa fihi sawa'un, da namiji da mace ɗaya ne a guri. Yanzu mu koma matsalar mu ta farko shan muka ce mutum ya bar mahaifiya, ya bar mata, sai ya bar ƴan uwa ummai biyu ko su fiye da haka, kuma suka zamanto maza da mata a haɗe, sannan ga shakiki. Yanzu ita mahaifiya tana da sudusi, mata tana da rubu'i, su kuma wayannan suna da sulusi, shakiki kuma yana da abin da ya rage. Yanzu ga sulusi, ga sulusi, ga rubu'i, nawa za mu raba dukiyar? 12. In aka raba 12, za a ba mahaifiya biyu, za a ba wa mata uku, sannan su kuma wayannan li'ummai nawa za a ba su? Huɗu. Yanzu sai mu haɗa ga biyu, ga uku, biyar, ga huɗu, tara, nawa ya rage? Uku. Wa za a ba wa uku? Ɗan uwa shakiki. Sai kuma mai da shi akan kuɗi ne mana, mu sa shi kuma mafi sauƙin lissafi, mu ce 120,000. Yanzu mahaifiya tana da nawa? 20,000. Mun fahimci wannan? Mata tana da nawa? 30,000. Li'ummai nawa suke da shi? Sulusi ba suke da shi nawa? 40,000. Yanzu 90,000, sauran nawa? To yanzu li'umman nan mukaddarta su huɗu ne, maza biyu, mata biyu, kowa 10,000 10,000 ne. Su babu lizzakari misli hazzal unsayayn. Ina da mun fahimci wannan. Shi ne abin da nake so mu gane a wuri. Wa yahjubuhum anil mirasi alwalad. Ɗa yana hana li'ummai gado. Idan akwai ɗa, to li'ummai ba su gado, kamar yadda a can baya shakikai li'abbai su ma ba su gado idan akwai ɗa. Wa banuhu, ɗan ɗa, ɗan ɗa ko kuma ƴaƴan ɗa, ko da ɗaya ne ko sun fi ɗaya nan ma za su hana li'ummai gado. Malamai sun kara ƴa da ƴar ɗa su ma suna hana li'ummai gado. Ƴa da ƴar ɗa su ma suna hana li'ummai gado. Wal abu, uba yana hana li'ummai gado. Wal jaddu, kaka, lil abbi, uban uba, yana hana li'ummai gado. Yanzu a nan za mu fahimci bambanci. Shakikai da li'abbai masu hana su gado, ɗa, ɗan ɗa, uba. Mutum uku nan ne kawai suke hana shakikai da li'abbai gado. Li'ummai ko masu hana su gado, ɗa, ya, ɗan ɗa, ƴar ɗa, uba, kaka. Mutum shida. Idan akwai ɗaya cikin shidan nan, to li'ummai ba su gado. Mun fahimci wannan? Wal akhu. To yanzu ya gama da maganar li'ummai a fiskan farilla. Yanzu zai shiga kuma matsayin ɗan uwa a zamantowansa na asibi.
Ɗan uwa namiji a zamantowansa na asibi.
Na'am.
Wal akhu, ɗan uwa shakiki ko li abi, kowanne zai iya ɗaukar wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan babu shakiki, li abi zai tsaya matsayin sa, mun bayani a baya. Yarisul mala, yana gadon dukiya, idan farada, idan ya zo shi kaɗai.
Na'am.
Ɗan uwa yana gado idan farada, idan ya zo shi kaɗai.
Na'am. Na'am.
Da farko ka yi magana yan masu hana shi gado, ma'ana babu ɗa, babu uba, babu ɗan ɗa.
Na'am.
Dama wannan kan masu hana shi gado kenan. Dama in suna nan ba zai gado ba. To yanzu ba mu magana wannan. Menene ake nufi da infiradin ɗan uwa? Me ake nufi da infiradin ɗan uwa? Shine a ɓangaren maza, banda ɗa da ɗan ɗa da uba da muka yi magana, akwai kaka. Kaka. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Domin ɗa, ɗan uwa yana tasharufi da kaka gurin gado, suna gado tare. Sai kuma miji. Ɗan uwa baya hana miji gado. In ka cire mutum biyun nan, kaka da kuma miji, mun fahimci wannan?
Na'am.
Kuma muka cire wayancan ukun farko wanda dama in suna nan ba a ma maganan gadonsa. Mu fahimci wannan lugga ɗin.
Na'am.
Idan aka zuba maka magada a gabanka, sai aka ce akwai ɗan uwa a ciki. To farko abin da za ka duba, akwai ɗa? Babu. Akwai uba? Babu. Akwai ɗan ɗa? Babu. To yanzu kai na jin kamshi zai gado. Mun fahimta? To yanzu kuma muna maganan in ya zama shi kaɗai zai gado. To yanzu ana nufin kenan babu kowa? A'a. Yanzu sai mu go gefen maza ɗin nan. Sai ka duba, akwai miji? Babu. Akwai abin nan, kaka? Babu. To yanzu saura da suka rage, akwai ɗan uwa li ummi, ɗan uwa li ummi. Domin ɗan uwa li ummi yana gadon sudusinsa in ya zo da ɗan uwa shakiki. Domin akwai matsalar da za ta zo ma, ɗan uwa shakikin zai jefar da uba ya zo makale wa ɗan uwa li ummi su yi gado tare, wanda ake kiranta matsala mushtarika, wadda za mu karanta nan gaba kaɗan insha Allah.
Na'am.
Mun fahimci abin da nake nufi? Ɗan uwa shakiki baya hana ɗan uwa li ummi gado. Haka ko baya hana ɗan uwa li ummi ya gado. Saboda haka a sai ɗan uwa li ummi, miji, kaka. Waɗannan ya zama to babu su a ɓangaren maza. Ɗan uwa shakiki yana nan dama li abi baya gado. A ɗan ɗaya ɗan li abi baya gado. Ɗan ɗan uwa shakiki ba zai gado ba. Ɗan ɗan uwa li abi ba zai gado ba. Baffa shakiki ba zai gado ba. Baffa li abi ba zai gado ba. Ɗan baffa shakiki ba zai gado ba. Ɗan baffa li abi ba zai gado ba. Saboda haka da aka zo aka ce masa ai wani da ya mutu nan akwai ɗan uwansa shakiki, akwai ɗan uwansa li abi. Su ma ƴan uwan fa kowa na da ƴaƴansa. Akwai babban marigayi, akwai shakiki, akwai baffa li abi, akwai ɗan baffa shakiki, akwai ɗan baffa li abi. To in ma akwai na ga ai maganar maula ne? To Musa amma maulan ma yana nan. Sai ka ce to ai duk wa'annan ɗan uwa shakiki yana hana su gado. Tunda babu li ummi, babu miji, babu kaka. Mun fahimci wannan? Sai ka koma gefen mata kuma. Ya tana yin gado in ya rage ɗan uwa ya gada.
Na'am.
Saboda haka ka'ida ya zama to babu ya. ‘Yar ɗa tana gado idan ya rage ne ɗan uwa zai ɗauka. Saboda haka ka'idar ya zama babu ‘yar ɗa. Uwa babu ita. Uwar uwa babu ita. Uwar uba babu ita. Dama shakikai kuma za su yi asibci tare, babu shakikiya. Amma don li'abiya tana nan, wannan ba a magana ta. Li'ummiya babu ita. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Babu mata. Ma'ana da ya mutu a gefen mata, a gefen mata da ya mutu, abin da ya bari kawai li'abiya shi. Wataƙila mu sa maulatu ni'ima ce.
Su ya bari, amma ba mata da su. Wato nan ɗan uwa shakiki ya zama to ya kaɗaita, zai shinye dukiya gaba ɗaya. Mun fahimci matsalar? A gefen maza mutum nawa? Li ummi, miji, kaka. A gefen mata kuma idan babu ita mata, domin mata dama ita tana tare da, in dai tana nan dole za ta yi gado. Saboda haka sai ka duba a gefen mata wadda kawai dan uwa shakiki ke sarewa daga gado shine wanne ne? Yar uwa li abiya da maulatun ni'ima. Saboda haka wayanda kuma in yana nan ba za su yi, wayanda kawai za su abin da mushe yar uwa li abiya da maulatun ni'ima, amma duk sauran nan zai gado da su. To zaman to babu su gaba ɗaya, babu kuma wa'ancan nan da ya zama to shi kaɗai zai cinye dukiya. Shine infiradin ɗan uwa kenan. Mun fahimci wannan? Idan farada kana shakikan aw li abi, shine shi wa shakiku, shi dan uwa shakiki yajibul akha li abin, yana sare dan uwa li abi, zai ko sare dan uwa li abi ma, haka kuma dan babba shakiki da sauransu. Wa in kana akhun wa uktun, idan kuma aka bar dan uwa shakiki da yar uwa shakikiya, fa aksaru ko suka yawa shaka'ikan shakikai, aw li abin ko kuma li abbai, fal malu bainahum, dukiya tsakaninsu, lizzakari misla hazzil unsayni, shi namiji ya ɗauki rabon mata guda biyu. Ma'ana kuma yadda dai muke bayani a kullum, duk abin da ya bari za a raba gida, namiji zai ɗauki kaso biyu, mace za ta ɗauki kashi ɗaya. Wa in kana ma al-akhi, idan kuma ta kasance tare da ɗan uwan nan zu sahami, akwai masu rabo, budiya bi ahli sihami, sai a fara da ma'abota rabo. Wa kana lahu ma bakiya, abin da ya saura zai zama to nashi. Misali, an bar mata, an bar kuma uwa, sannan kuma ga ɗan uwa shakiki. Mata tana da nawa? Rubu'i. Uwa tana da nawa? Sulusi. Za a raba dukiya gida nawa? Gida 12. A ba mata nawa? Uku. A ba wa uwa nawa? Huɗu. Bakwai kenan, sauran nawa? Sai ɗan uwa shakiki ya ɗauka. Kenan a kuɗi ne 120,000. Mata tana da 30,000, uwa tana da 40,000. Shi kuma ɗan uwa shakiki ko li abi in a wannan gurin yana nan, sai ya ɗauki abin da ya rage. Idan kuma yana da ƴan uwa mata, yanzu sai su raba da zakar misla hazal unsayaini. Idan ku su maza biyu ne, mace ɗaya, kuma abin da ya rage 50,000 ne, kowanne su zai ɗauki 20,000 20,000, ita kuma mace ta ɗauki 10,000. Idan kuma mace ce ta mutu, sai ta bar miji, sai ta bar uwa, sai ta bar ɗan uwa shakiki. Yanzu miji yana da nawa? Nisfi. Uwa tana da nawa? Sulusi. Shi kuma yana da asibci. Za a raba nawa kenan? Ga nisfi, za a raba shida. Sai a ba miji nawa? Uku. A ba wa uwa nawa? Biyu. Sulusi. Sauran nawa? Ɗaya. Sai shi ɗan uwa shakiki ya ɗauka. A bayani da na yi gabanin wannan, idan har ƴan uwan suka yawaita fa, to uwa ta bar sulusi, za ta koma sulusi. Don na ce sai su ɗauki ragowar 50 su, 50,000 su raba ko? A'a, idan har ƴan uwan suka yawaita, yanzu uwa ta koma nawa? Sulusi. Ina son ɗan warware abin da na faɗa, akwai ɗan gera da nake son ya guri. Idan har ƴan uwa sun kididdigu, yanzu uwa ta koma sulusi. Ga mata, ga uwa, ga ƴan uwa guda uku ko huɗu. Yanzu mata tana rubu'inta, uwa kuma ta koma sulusi. Wannan kuma abin da ya rage, za a raba dukiya gida 12. Mata ta ɗauki uku, uwa ta ɗauki biyu, sauran bakwai ƴan uwa kuma sai su je su ɗauka su yi da zakar misla hazal unsayaini. Ina ga da abin da muka faɗe shi daidai a nan, muna roƙon Allah ya ba mu ladarsa, Allah kuma fahimtar da mu. Abin da kuma muka kure a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.